شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 18 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, wanda yau insha Allah za mu ɗaura ne akan rubu'i aya ta 31 daidai. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan. Na'am, Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sakayya ne zai yi bayani dangane da wanda suka yi biyayya a cikin matan Annabi. A baya kafin wannan aya Allah ya yi bayani, ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin. Duk wacce ta zo da alfasha a cikin ku, mabayyaniyar alfasha, laifi, sabo kenan, yudha'af laha al'azabu dhayfain, za a ninka mata azaba ninki biyu. Kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga an yi bayanin azaba idan an aikata laifi ga sakayyar da Allah zai. To sai kuma yanzu yake bayani akan da'a. Wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi. Kalmar alqanutu a larabci ana nufin mulazamatu ta'atu lillah, shine wa man yaqnut min kunna lillahi. Duk wacce ta lazimci wa Allah da'a daga cikin ku, matan annabi ne ake cewa duk wacce ta yi wa Allah da'a a cikin ku, ta yi masa biyayya a cikin ku, da manzon Allah shi ma aka yi masa biyayya, aka bi shi ba a saba masa mijinku kenan. Aka samu alkhudu wal khushu'u li zati Allah ta'ala, kankan da kai da tsoro zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mata alƙawari na daban na rahama da jin ƙai da gidan aljanna, kamar yadda in ta yi laifi kuma za a yi mata azaba. Wata amal salihan, kuma ta yi aiki na ƙwarai. Bayan ta yi wa Allah da'a, to kuma ana so ta yi aiki na ƙwarai, sallah, biyayya, da'a. Wata amal salihan nutiha ajraha marratayn, za mu ba ta ladanta marratayn, sau biyu. Kaga adalcin Ubangiji kenan. Can za a ninka mata azaba, nan ma ladan za a ninka mata sau biyu. Wa atadna laha rizqan karima, a'tadna hayyana laha, wannan ziyadatan ala dhalik, ƙari akan haka, Mun tanadan mata wato arziki mai girman gaske, la ya'lamu miqdaruhu illa Allah. Ba wanda ya san adadin wannan arziki in ba Allah ba. Idan mun lura, wannan aya tana nuna mana fifikon matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akan sauran matan muminai. Kenan suna da ninkin lada sama da sauran mata, kamar yadda ya sanya sayyi'ati hinna bi miqdari sayyi'atayn li ghayrihima. Duk wani mummunan aiki nasu daidai yake da ninkin zunubinsa, kuma sai an ninka musu shi ma idan wasu su sai. Wadhalika li izami makanatihinna, saboda girman matsayinsu, wa mushahadatihinna, da kuma ainihin ganin Annabi da suka yi da zama da manzon Allah da suka yi. Kuma sauran mata ba su iya ganin Annabi ba. Yau mu yanzu a cikin wannan al'umma, in muka yi mafarki ma mun ga Annabi a mafarki, murna muke, muna cikin yalwa da jin daɗi da ai ta mana murna mun ga Annabi a mafarki. Ku kuma matan Annabi kuna tare da shi dare da rana. Don haka idan kuka aikata laifi, to laifinku sai ya ninka na sauran waɗanda ba ku ba, wanda ba su ga Annabi ba. Haka kuma in kun yi aikin lada, an girmama ku saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a ninninka muku lada mai yawan gaske. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Allah ya ce ya ku matan Annabi, ba daidai kuke da sauran mata ba na duniya idan kun ji tsoron Allah. Ayya nisa annabi laqad a'takunna Allah, haƙiƙa Allah ya baku min al-fadli wa min sumuwi al-manzilati ma lam yu'ti ghayrakunna. Allah ya baku falala, Allah ya baku ɗaukaka irin abin da bai bawa wasu daga cikin ku ba. Don haka fa'antunna fi makanil qudwati li sa'irin nisa, ku kam kuna kan matsayin abun koyi ne ga sauran mata. Lalle ku kun cancanta ai koyi ne da ku, da haka kar ku aikata laifi kuma ku yawaita aikata ainihin wato ibada. Wannan falala tana tabbata ne gare ku idan taqaitunna, idan kun ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma kuka tsare kayukanku daga dukkan abin da Allah ya hane ku, ya kuma ta Annabi. Don haka Allah ya yi bayani a nan, matan Annabi ba daidai suke da sauran mata ba. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Manzon Allah ya fi kowa, iyalinsa sun fi kowa, iyalin gidansa sun fi kowa, ba daidai suke da sauran al'umma ba. To a nan matan Annabi Allah ya kawo wani sharadi, ya ce in taqaitunna. Wannan wato sharɗin ne li nafi misliyati, wato ba daidai suke da sauran mata ba, musamman in sun ji tsoron Allah. Allah ya fifita su akan dukkan sauran mata. Ma'ana in dumtum ala tiqa'i zalika, in dai kun dawwama akan kiyayewa dokar Allah. Wannan ana kwadaitar da su ne akan kar su yadda su canja rayuwarsu, kada su yadda su canja tsari, kada su yadda su canja jin tsoron Allah ɗin nan. Dan da wannan ne za su samu wannan shugabanci, su samu ainihin wato ɗaukaka. Allah ya girmama su, ya ba su falala, ya ba su matsayi, ya mutunta su, ya kimanta su. Sannan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo wasu ƙa'idoji da dokoki da ya kamata su kula kada su shiga wannan harka ta saban Allah, wanda gashi nan malam zai yi bayani a kansa, aku Imam Ibn Kasir zai yi bayani a kansa. Yace kada wato afwan, kamar na shiga wata aya ce ma ko ka karanta ayar da take bayan wannan mu gani, sai mu haɗe da wancan bayani. Na malam.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki dokar da ya kafa musu din ita ce ku daina gwalangwaso idan za ku yi zance, karya murya, fala takhdana bil qawli. Idan mace ta zo, al khudu' bil qawl shine karya murya, siranta murya, tarqiqul kalami da za a tayar da sha'awa ga wanda yake zuciyarsa akwai ciwo. Kar ku yi wannan, laifi ne. Fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Da haka kar ku yi tarqiqul kalami, kada ku rinka magana wato ta yadda mai karyayyar zuciya, mai rauni na imani da ciwo a cikin zuciyarsa zai yi sha'awa. Kenan wannan yana nuna wanda yake sauraron muryar mace ya rinka jin daɗi har ya yi sha'awa, wannan mai karyayyar zuciya ne, mai ciwo a cikin zuciyarsa. Kuma ana nuna mana tunda aka hana matan annabi su daina alkhudu'u bil qawli, to lalle bai kamata ba sauran mata su rinka yi. Idan an kira mijinki a waya, ki daina ɗaukan waya kina karya murya. Idan an yi sallama a gida ana son magana da mai gidanki, ki daina zuwa kina karya murya kina magana ta fitina, haramun ne a gare ki. Ki ji tsoron Allah. An hana iyayenki matan annabi su aikata irin wannan abun, to ke min babu aula ma ki hannu, ki daina wannan ƙazanta, ki daina aikata wannan laifi. Kamar yadda yau wasu mata suna da wannan fitina a tattare da su, gaggawa da an kira wayan namiji sai ka ga mace ta ɗauka. Da wasu da ba su da kishi, sai mutum ya bar wayarsa, matarsa ita take karɓan waya daga bakin abokanansa. Akwai haɗari a cikin wannan, kuma akwai fitina a ciki. Ka bari ka karɓi wayarka da kanka, ka daina barin matarka tana hira da abokananka, ko ka kwanta bacci ka bar wayarka matarka take ɗauka tana ba da amsa, kana bacci ko kana nan ko baka nan. Akwai fitina, wani da ya ji muryarta sai ya fitinu, wani kuma daga nan zai rinka seto ya ce a oke, daidai ƙarfe kaza yana bacci, matar ce za ta ɗauka, bari ya kira ta su ci gaba da hira. To yaya, yaushe zai tashi ne? Hajiya ya kuke? To ya ƙoƙari? Hajiya ya na ji muryarki, hankalinki dai a kwance ki? A alhamdulillah Alhaji, ai ba komai, abokin naka ai yana da kulawa. To daga nan an fara tsiya da shakiyanci kenan. Ki ji tsoron Allah, Allah yana kallon ki. Idan mace malam tana so ta fitini namiji, daga zance tana iya karya mai zuciya. Yasa Qur'ani ya ce fala taqda'na bil qawli wa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Malam ya ce wannan wa'azi ne da gairi inna fi kulli zamanin wa makan, wa'azi ne ga wasu mata wanda ba matan annabi ba a kowane zamani da kowane lokaci. Fa inna mukhatabatal mar'a li ghairi zawjiha min ar-rijali bi tariqin layyinatin musiratun lishawati wal ghara'iz. Magana da mutum da zai yi da matar da ba tasa ba, matar da za ta zo tana magana da mijin da ba nata ba, ta hanyar amfani da wato wata hanya ta fitina da ta da sha'awa, wannan fasadun ne kabir. Wa tatma'u man la khalaqa lahum fiha, wanda ba su da rabo za su ji suna sha'awa ga ita wannan mata da take magana da su. Wajen amsa sallama sai an kiyaye. Yasa Imam Nawawi ya ce hatta namiji yayi wa taron mata sallama ko yayi wa mace sallama ya halatta ne yayi idan babu fitina. Idan akwai fitina kar yayi sallamar, ita ma kar ta yi sallama, saboda gudun kada a fada cikin fitina. Da haka ya kamata mata su kiyaye wannan. Utrukna al-kalama bi tariqatin ko bi tariqatin tatma'u alladhi fi qalbihi maradun. Wato ku daina yin magana ta hanyar wanda zuciyarsa akwai ciwo da rashin lafiya zai sa ɗama'i da tsammani. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi zance sananne mai kyau a shari'a, shine qawlan hasanan, zance mai kyau, mahmuda, abin yabo, ba zance na fitina ba. Sannan kuma ku rinka yin magana wantuqna bihi bi tariqatin tabi'iyya, ku rinka magana ya ku mata ta hanya ta ɗabi'a wanda aka sani, ba'idatun an kulli ribatin aw inhirafin, hanyar da take ko ɗabi'ar da take babu wani kaucewa ko kuma ainihin Juya hanya ta daidai da barin gaskiya, da alkhuluqil karim, kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Da haka wannan aya ladabi ne take koya mana daga cikin ladabbai da aka yi magana wa matan annabi a karan kansu a matakin farko. To kaga matan mu su yafi cancanta su zamanto suna biyayya gare su. Imam Ibn Kasir ya ce hadhihi adabun amara Allah ta'ala biha nisa annabi sallallahu alaihi wasallam wa nisa'ul ummati taba'un lahunna fi dhalika. Wannan ladabbai ne aka ladabtar da matan annabi akan wannan dokoki da ka'idoji, amma fa sauran mata waɗanda ba su ba su ma masu biyayya ne gare su. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yayi magana wa su matan annabin kai tsaye, saboda idan an yi faɗa wa babba to ƙarami sai ya watsa wa kansa ruwa kuma ya kiyaye. Sannan kuma an nuna mana ashe mutane ya kamata ku rinka taka tsantsan da matanku, ku zama masu kishi akan matanku. Ashe daidai da zancen yarka, zancen matarka, muryarta, wani wanda yake zuciyarsa akwai ciwo da rashin lafiya na sabon Allah zai iya sha'awa, daga sha'awa kuma sai fasadi, sai barna. Da haka irin abin da wasu 'yan boko suke yi, wato ba kishi, mutum ya rinka barin matarsa tana hira da abokanansa, ko kuma a zo a zauna matarsa tana raba musu abinci, tana shige da fice, ta shiga kicin ta fito, ta zo ta sabis tana zubawa ainihin abokanansa abinci. Wallahi wannan akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Ba dan komai ba saboda yanzu lokaci ne na fitina, lokaci ne wanda yake babu aminci. Sau nawa ne aka samu aboki ya je ya nemi matar abokinsa? Sau nawa aka samu amini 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 ya nemi matar amininsa? Sau nawa aka samu maƙoci maƙoci ya je ya nemi matar maƙocinsa? Sau nawa aka samu bila adadin? Ku ba ku hankalta? Da haka ku bi dokar Allah ku huta kawai. Kowa dokar Allah ta yi aiki a kansa. Sakaci akan kulawa da iyali, sakaci akan kulawa da gidaje, sakaci akan sa ido akan mata, wallahi wannan ba daidai ba ne. Kawai a kiyaye abin da Allah baya so a bari, su ma din matan a sa su a dole su bi Allah su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kafin nan Allah ya faɗa da su waɗannan mata, ya ce wa su matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lastunna ka adin minan nisa'i in ittaqaytunna fala taqdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna. Na'am.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da kafa doka ga waɗannan mata na annabi, ya ce wa karna fi buyutikunna, ya umarce su da al-istiqrar fi buyutihinna, lalle su dawwama, su tabbata, su lazimci gidajensu su matan annabi. Lalle wa adamul khuruj minha illa li hajatin shar'iyya, su daina fita daga gidajensu idan ba da ainihin wato buƙata ta shari'a ba. Yawan fita daga gidaje, rashin zama a gida, wannan kuskure ne, laifi ne. Yawo da mata suke yi a yau, ba sa iya zama, kafarsu kamar gaushin wuta suke kai, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi sa Allah ya ce wa karna. Imam Qurtubi ya ce wa karna qara'ahu al-jumhur bi kasri al-qafi wa qirna, maimakon wa karna daga alqararu ne, kamar yadda ake cewa qarartu bil makani bi fathir ra'i, qarartu bil makani, aqirru bi kasri al-qafi kenan. Idan nazaltu fihi, idan mutum ya sauka a wuri ya dawwama yana zama a wuri, ana cewa qarra bil aw qarra bil makani. Abinda ake nufi uqrurna ko uqrirna bi kasri ra kenan. Sai aka shafe ra'un din farko dan a sauƙaƙa wa harshe zance, sannan aka ɗauki wasalin ra'un ɗin aka kai shi zuwa ga ƙaf kenan, ba tare da an nemi aliful wasl ba, saboda harka ko wasali da aka yi wa ƙaf ɗin, sai ya zamanto kirna bi kasril qaf.
A kira'ar jamhur, wa qirna fi buyutikunna, ko kuma a kira'ar Asim da Nafi'u, kamar da Allah ya karanta mana, wa qarna fi buyutikunna bi fathil qaf, daga qarartu fil makani, wato ko qarirtu fil makani bi kasri ra'i idan aqamtu fihi. Idan mutum ya zauna a wuri, to ana cewa ya tabbata a wuri. Shine uqrurna kenan mai ko iqrarna bi fatir ra, ku dawwama, ku tabbata a wuri. Kawai dai ana nufin mata ku zauna a gidanku. Abinda aya take nufi, ilzamna ya nisa annabi buyuta kunna, ya ko matan annabi ku lazimci gidajenku. Wala takhrujna minha illa li hajatin mashru'a, kak ku fita daga cikin gidajenku sai da buƙata wato wacce take shari'a ta yadda da ita. Sannan kuma haka sauran mata suna biyayya ne ga matan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda li'anna al-khitaba lahunna fi mithli hadhihi al-umur huwa khitabun li ghayrihinna min an-nisa'i al-mu'minati, wato min babi aula. Tunda aka yi magana wa matan annabi, to sauran mata ma su suka fi cancanta a yi. Ummahatul mu'minina, duk matan ƙwarai suna koyi da su. Menene hikimar wato a cewa mata su zauna a gidajensu? Malaman tafsiri suka ce hikimar da Ubangiji ya duba shine don a juyar da hankalinsu su mai da hankali akan kula da iyalansu, kula da 'ya'yansu, kula da tarbiyya, kula da shi'unin gida. Gida in ba mace matsala yake zama. Akwai share gida, akwai tsaftace gida, akwai seta abubuwan gida, akwai yaran gida, akwai ma'aikatan gida, akwai dole matar aure ita za ta zauna ta ɗauki nauyin wannan kulawa. Shi yasa aka ce wato a su zauna a gida. Sannan kuma da girmama dukkan abubuwa da zai taimaka musu wato na kulawa da gida, irin abin da namiji baya iya yi sai su. Wallati la yusinu har rijalu, irin ayyukan da maza ba sa iya yi. Tarbiyatul auladi, kulawa da ƙananan yara, namiji ba zai iya yi ba, ba zai iya ba. Lokacin da yaro yake ahadu tufula, yana jariri, ba wani namiji da zai iya tsayawa ya yi renon yaro, bai isa ba. Duk ƙarfinsa, duk ikonsa, bai isa ya kula da jariri ba. Yanzu kaga shugaban ƙasa ya je ta kamfen a bashi kulawa da Najeriya gaba ɗaya, amma da matarsa za ta bashi jariri ya awa 3 ya jefar da shi ya gudu, wallahi bai zai iya ba. Kaga amma shugaban ƙasa ne. Gwamna yana kishi in ya ji wani yana neman gwamna ba shi ba, kuma yana jin daɗi an ce shine gwamnan Kano, ana nufin mai kula da Kano gaba ɗaya. Amma yau da zai zauna a gida matarsa ta bashi jaririnta ta ce ya kula mata da shi awa 3, awa 4, wallahi ya wallar da shi ya gudu. Saboda menene? Amalun ne la yusinuhu ar-rijal, maza ba za su iya yi ba. Reno namiji bai zai iya ba. Mu daina yaudarar kanmu, mu daina bata kanmu lokaci. Haka kuma su ma matan akwai abin da in an ce su yi, wallahi ba za su iya yi ba. Duk lokacin da za ka yi tafiya, ka sake wa matarka siyarin gidanka wata ɗaya, ka ce ita za ta yi cefane, ta ba da na safe, ta ba da na rana, ta ba da na dare. Yadda za ka gane raunin mace, kama ba ta kuɗin ka ce ta yi, ka ce ga wannan, ke ne biyan kuɗin makaranta, biyan kuɗin NEPA, ke ne biyan kuɗin ruwa, ke ne biyan kuɗin break ɗin yara, ke ne biyan kuɗin haya, ke ne biyan kuɗin kaza, ke ne zaki ba masu cefane, masu gadi in sun zo buƙata, in an yi kaza. Ka haɗa mata kuɗin, ka ce ka tafi Saudiya, ba za ka dawo ba sai bayan wata 4, za ka ɗan tsaya kai aikin hajji. Ai sai gidanka ya ɓare in baka yi da gaske ba. Wata ɗaya za ta bugo ta ce wallahi kuɗin nan sun ƙare. Duk lokacin da ka ɗauki kuɗin gudanar da gida ka ba wa mace, kai a wata ɗaya kake kashe su, amma wallahi mace a sati 2 za ta kashe su, saboda rauni ba za ta iya ba, ya fi ƙarfinta. Ka ba ta shagonka ka ce ta riƙe maka, shagonta ka ce ta riƙe maka na sati ɗaya, za ta iya? Ba ta isa ba, ba za ta iya yi ba. Ka ba ta local government ɗinka a matsayinka na ciyaman local government, ka ce wata ɗaya da Allah ki riƙe mu, tunda ke hajiya ne, ina miki da'a, ina girmama ki, za ta iya? Da haka what man can do, women can do better, ƙarya suke yi, wallahi ba haka ba ne ba. Akwai abin da namiji zai iya, mace ba za ta iya ba. Akwai abin da namiji ba zai iya ba, mace za ta iya. Wallaili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla, Wa ma khalaqa adh-dhakar wal unsa inna sa'yakum la shatta. Allah ya riga ya faɗa kowa da aikinsa daban, sa'ayin kowa ya sha bamban. Da haka mace tana iya zama ta yi tsifa ta minti kaza, tana iya yin kitso, kai ba za ka iya ba. Tana iya zaman al'ada ba ta sallah kwana kaza, tana iya ɗaukan ciki wata 9 tana riƙe da shi a cikin cikinta. Ko wayarka aka yi maka tiyata aka ajiye ma wayarka a nan, waya kawai aka sa maka ita a nan aka ce bari a ajiye ta wata 2, wala ba za ka iya ɗaukan ta ba. Cewa za ka yi a buɗe cikin nan a cire maka, saboda Allah bai yi ka dan ka iya ɗaukan wani abu a cikin cikinka ba. Ina fatan kuna fahimta. To wannan wata khasiyya ce da Allah ya halicci mata da shi. Yanzu ya ga mace, ka ga mijinta ya yi biyar ɗinta girma ƙato ƙaya guda da shi, amma ka je gida ka ga mata sai ganta yar firit, kuma amma ta iya da shi. Halitta ce, haka Allah ya halicce su. Za ka yi mamaki. Ita kuma take sarrafa gidan. Yanzu duk wani mai mulki da kake ganin mai mulki ne ya isa, na rantse da Allah idan ya gama mulkinsa a ofishinsa, aka gama sara masa, aka gama gaishe shi, in ya je gida fa wannan kayan mulkin cire shi yake ya zama wani daban. Wani abu sai mata, in ba su ba zai iya? Sai su. Da haka kowa daban-daban yake. Kuma idan kuka bi wannan sunna to kun huta. Da haka abin da Allah ya kaddara wa mata shine su zauna a gida, shine asali. Addinin musulunci abin da yake son mace ta yi da shi, ta zauna a cikin gidanta. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyyatil ula. Asali mace ta zauna ne a gida. Wani fita aiki larura ne sai in ta kama, fita wata sana'a larura ne sai in ta kama. Amma inda hali a horewa mace dukkan wani abin da take da buƙata na ta zauna a gida, a barta kawai a gida, a bata wadatattun kuɗi na kashewa da kulawa da yara, a lura da rayuwarta, kawai ita ta zauna, ita take idarar gida, take controlling gida. Yanzu in matarka ta tafi asibiti ba za ta dawo ba sai ta ga likita, za ta kai wajen ƙarfe 2 ganin likita, ba ta dawo gida ba sai ƙarfe 3:30. A ce ka zauna ka jira mata yara. Wala dirar da aka bar maka kula da yara, yara da kake ganin suka kula da su, wallahi sai sun sa ka ciwon kai. Kuma idan musamman in ya haɗa da za ka shiga kicin ka ɗan ɗora musu ka sauƙi. Allah ya jarrabe ka wani yaro mai shegen kashi ya tafka maka uban kashi, ya zo ya riƙe maka rigarka. Ko wanke kashi baka iya ba, ita kuma ba ta jin warin kashin yaro. Haka za ta sa ta kwashe, ta kwashe, ta wanke, ta goge, ta kawo abun ƙanshi ta saka. Hannunsu ba suke sa suke wa yaro tsarki, ka kula ba. Ba hayan yaro ba, hannu mace take sawa, hannu. Mamaki idan mace tana zuwa tana sa hannu a duwawun yaro tana yi masa tsarki, ta danna hannunta ta bi da ruwa kawai. Kai za ka iya ba za ka iya ba. Kai ɗin nan haka mahaifiyarka ta maka, haka kaza ɗinka ta maka, reno ba za ka iya ba. Yasa abun mamaki kun ga ku yanzu a ƙasashen Turai reno gaba ɗaya reno hadana ake cewa, ko irin daycare house ɗin nan, yawanci mata ake ɗauka, namiji baya iya reno. Yanzu ƙasashen Turai kun san me suke yi? Su da yake suna kula da hakkin ɗan adam, mu kuma sai wa'azi da karatu da wulaƙanta mutane. Duk tsoho idan ya tsoho malam, in bai mutu ba, na farko dai su suna so ya mutu ne da wuri saboda liability ne shi bature, saboda baya kawo kuɗi, kawai gwanda ya mutu. To amma in bai mutu ba, ba su kashe shi ba, to akwai gidaje na tsofaffi. Duk wani dattijo tsoho da ya ritaya baya aiki, bai da lafiya cikakkiya, har ya wayi garin da baya iya wa kansa wani abu, wataƙila ba mata, ko matar ta mutu, ko matar ta gudu ta bar shi, to sai a kai shi gidan kula da tsofaffi, gwamnati da kula da shi. Pampers ake sa musu, yadda ka san ana sa wa yara jarirai pampers, haka ake ɗaura musu pampers. Akwai tsohon da in ya tsufa bai zai iya shiga ban ɗaki ya kashi ya kansa tsarki ba. Na farko ya makance, wani baya ma ji, jikin ya yi rauni. To sai ake ɗaukan mata, mata ake ɗauka. Su kuma irin matanmu masu zuwa ƙasashen Turai ba su da sana'a, suna neman aiki a rinƙa biyan su a dala, to sai a kai su irin wannan gidaje.
Sai su rinka kula da tsofaffi. Akwai masu duty daga safiya zuwa ƙarfe 1. Akwai wanda za su tafi daga ɗan ƙarfe 1, za su ɗauka zuwa misalin ƙarfe 5. Akwai masu 5 zuwa kaza. Sau huɗu dai ake kasawa ko sau uku. Kuma ki gama a wata a baki dala dubu kaza, miliyan kaza a kuɗin Najeriya. Kun san me suke yi? Suna dafa musu abinci, suna musu wanka, suna musu tsarki in sun yi kashi, suna musu wanki, suna musu guga, suna sa musu haske, suna kunna musu abun kallo ga waɗanda suke masu ido ne suna iya kallo. Wasu kuma wanda hankalin ya fara tafiya suna musu wasa, suna koya musu rawa da tsalle-tsalle, tun da rayuwa ce ta Turawa. Haka za a yi ta ajiyar su. Wa yake biyan wannan? Gwamnati. Wani ɗan gata shi kuma 'ya'yansa ne za su ɗauka sai su kai wa gwamnati kuɗi, sai a je a zuba kuɗin kula da shi na shekara. Sai mutum ya je ce, "Ga ubana nan na gaji da shi, dan Allah ku je kula da shi." Sai ya je wulla shi a cikin tsofaffi. Kawai duk wata yana biyan albashi a riƙa kula da shi. In ya ga dama ya je ya gaishe shi, in bai ga dama ba, in ya mutu kawai a mai waya a ce ya mutu, a je a binne shi kenan. Haka suke. To, yana da amfani, yana da illoli, amma amfaninsa yana da yawa. Yanzu mu za ka ga tsoho ya zo, mu yanzu tsoho idan ya tsufa a cikinmu, da ƙarshe abin da zai faru, idan ya makance, yan uwansa jefar da shi suke, sai dai kaga ya kama bara. Kawai sai dai ga mutum ya kama bara. Duk wanda ya tsufa ya makance a cikinmu, to bara yake kamawa. Da ba daidai ba ne. Su ba za ka taɓa ganin tsoho yana bara a titi ba. Kai, in ka je ƙasashen Turai, tsoho ma a titi ba za ka gan shi ba. Sannan masu ƙarfi a cikinsu, masu ƙarfi a cikinsu, to akwai aiki da ake ba su irin na tsofaffi. Sai a ɗauke su a wata ma'aikata, kawai aikinsu, aikensu ake. Ɗauki wannan fayil ɗin wanda bai da nauyi, kai can ofis ɗin, sai ya zauna. In an gama an sa hannu, sai ya ɗauka, sai ya kai can. Irin wani abin da robot yake yi yanzu sai ake ba su. Aka ce da a bar su, likita ya ce da a bar su su yi ta zama suna cin abinci kawai, cututtuka za su yi ta accumulating a jikinsu. A sama musu wani aiki da za su rinka zuwa suna ɗan zirga-zirga wanda daidai nasu. Shi kuma a wata sai a biya su. Akwai unguwanni nasu na musamman. Shi yasa Turawan nan suke zagin mu. Wannan shine tsarin da Musulunci ya a kula da dattijo. Yanzu a duk garin nan a Kano misali, da wani zai buɗe wani harkar business, ya gina wani gida mai kyau, ya samar da facilities, ya saka wuta, ya saka fanka, ya sa gado mai kyau, ya saka sola, ya saka tile, ya sa banɗaki, ya sa komai da komai. Ya ce wannan gida ne na kulawa da tsofaffi masu shekara 80, 90, 100. Duk wanda ubansa ya tsufa ba zai iya kulawa da shi ba, matarsa ba za ta iya kulawa da shi, ko matarsa ta mutu, ko kowa nasa ya mutu shi kaɗai ya saura, ko tsohuwar mace ta kowa ya mutu, ta makance ko ta gurgunce ko ba ta ji ko wani abu, ta zama matsala. A sa kuɗi duk wata a rinka kaiwa, kawai a kai su, za a rinka ba su abinci da ya dace da su, za a rinka kula da sallar su tunda mu musulmi ne, sannan za a rinka ɗan koya musu exercise haka, har ɗan fili ana musu na ɗan wasanni irin nasu, sannan rinka tafiya suna takawa su je su dawo. Akwai likita da ake ajiye masa a gida musamman yana kula da lafiyar kowa. Dan Allah, wanda ya buɗe wannan da sunan business bai zai samu lada ba? Sannan tsofaffi nawa za a kai? Da ka je ka bar matarka tana wulaƙanta ubanka bayan baka nan, ko ka bar mahaifiyarka ta tsufa, kana gadara ka ajiye ta ga gidan hajiya nan, a ƙi a kai mata abinci, abin karyawa ba za a kai mata ba sai ƙarfe 12:30. Abincin rana ba za a kai wa mahaifiyarka ba saboda baka bibiya sai ƙarfe 3:30. Haka yau iyaye tsofaffi suke haƙuri. Ubanka idan ya zo shi ya gaji, ba lallai a kai mai, wata ran ma a tsallake kwanaki ma ba a kai masa ba, ba mai kula da shi. Duk wannan abu yana faruwa. To sai a samu musulmi su buɗe wannan don kulawa da tsofaffi da dattawa. Idan an yi wannan, to da an kyauta. Kuma abin da zai burge ku, su waɗannan mutane su ne fa suka zo da demokaradiyyar nan da ake faɗa. Wannan demokaradiyyar, su duk inda tsoho ya tsufa, to gwamnati ce take ɗaukar nauyin sa kula da shi. Amma mu yau fa, za ka ƙare aikinka wa gwamnati, watakila tsohon soja ne kai, tsohon ɗan sanda ne kai, tsohon malamin makaranta ne kai, a tsohon ɗan siyasa ne kai, ka yi mulki, ka yi kaza, ka yi duk wahala. Idan Allah ya jarabe ka da nisan kwana ka daɗe, wallahi in ba ka yi da gaske ba, a wulaƙance za ka mutu. An ci rashin sa'a, ‘ya'yanka sun watse.
Ko duk an mutu an tafi an barka. A garin nan malam, akwai tsofaffi a cikin unguwanni da ba su da dangi, kawai mutanen unguwanni suke kula da su. Me yasa gwamnati ba za ta tara su ba, ta ce kawai kowa ya kawo certificate ɗin haihuwarsa? Duk mutumin da yake da shekara 80, 90 a Kano State ya zo ya bi layi, gwamnati ta sa mai albashi, duk wata za a rinka biya masa kuɗi. Dan Allah gwamnati ba taimaka ba? Siyasa ba ta yi amfani ba? A buɗe wani asibiti na tsofaffi ne masu shekaru 80, 100, ba wanda zai shiga wannan asibitin sai tsohuwa, sai tsoho, sai wanda ya rako su. Dan Allah ba a taimaka musu ba? Da mutuwar da tsofaffin nan suke bila adadin ba a sani ba, wallahi da an rage shi. Wannan shine abin da 'yan siyasa ya kamata su yi. To amma ba sa son alaka da malaman addini, ba sa so a ba su shawara in suna kan mulki. Da ka ba su shawara, gani suke ba ka san su. Da ka matse su kuma, gani suke ka zo kwaɗayi ne. Shine bala'in da Allah ya jarbe su da shi. Ba za su karɓi shawara ba. Sannan kuma idan ka yi magana ka faɗa, sai ka ce a ce ana sukan mulkin su ne. Idan kuma ka nemi ka je ka gansu, ba za su baka dama, sai ce ka zo neman kwangila ne. To bala'in da suke gamuwa da shi, sai ka suka toshe wa kansu alherai gaba ɗaya. Amma abun a zahiri haka yake a fili. Dattawa, tsofaffi, mata a kula da su. Yanzu waɗannan ƙasashe da kuke gani, America, Ingila da waye sauran suke gani, duk mutumin da ya haifi yaro jariri fa, kana haifansa da katinsa na ɗan ƙasa, gwamnati na biyan sa albashi. Jariri, wallahi tallahi, famfas ɗin jariri da kuɗin da gwamnati ta bayar za a sai masa, madarar jariri da kuɗin da gwamnati ta bayar za a sai ya kai wani adadi sai a ɗauke masa. Da haka da yawa iyaye suna cin amfanin yawan 'ya'ya ma. Ka duba, su ba sa so a haihu da yawa, amma mutanen mu sai su je su ta haihuwa a can, saboda kowane ɗanka sai an biya shi albashi, dalolin kuɗi masu yawa. Da haka wani yana rayuwa ne baya aiki, amma yana rayuwa ne da kuɗin da ake ba wa 'ya'yansa da ya haifa. Ka duba kula da hakkin ɗan adam. Yana yaro sun kula da shi, idan ya tsufa ya zama dattijo sun kula da shi. In ka je ƙasashensu, ba za ka taɓa ganin wani abu na ƙazanta ba. Suna kula da wuta, suna kula da security, suna kula da asibiti, suna kula da kaza, suna kula da kaza. Na je Ingila kwanaki dab da Ramadan. 'Yan ƙasar suke zagayawa da ni cikin 'yan Najeriya, suka nuna mu wani babban asibiti. Asibitin public asibiti ne wannan, na muku magana a Ingila fa, ba su ne dai ƙarshen duniya ba. Asibiti ne na kowa da kowa, kamar mu ce a nan asibitin Murtala, kamar mu ce nan ce asibitin Aminu Kano ko asibitin Nasarawa. Suka ce, to kaga wannan asibitin malam, a nan aka haifi sarauniyar Ingila. Wannan asibitin sarkin Ingila na yanzu, shugaban Ingila na yanzu, ko prime minister ko waye ɗin Ingila na yanzu, a nan aka haife shi. Suka ce kuma ko yau in bai da lafiya, nan za a kawo shi a Ingila. Suka ce abin mamaki, kai ɗin nan yanzu idan ka je akwai a nan za ka je za a duba ka. Sun inganta shi. Su makarantun su public makarantu suna da kima, wani lokacin sun mafi private ɗin daraja da kima. To nan ɗan ƙasa yana da bakin ya zage su ya ce ba a yi masa adalci ba. Ba za ka ga wani soja wai da bindiga ko da wani abu a cikin Ingila, London. Su shugabanninmu da gwamnoninmu da shugabannin ƙasarmu duk suna zuwa ai. Lafiya lau suke rayuwarsu, ba komai. Wallahi a yau in ka je ka sauka a London, za ka je har ƙofar gidan sarauniyar Ingila, har ƙofar prime minister, ƙofar fa gate ɗin, wallahi za ka je. Ka je ka tsaya kuma ka ɗaga hannu ka gaisa da sojan da yake gadin wurin. Ba wanda zai harassing ɗinka, ka ɗauki hoto a wurin. Mu fa ko gidan gwamna za ka zo ka wuce, sai ka bi da bismillah kake wucewa, saboda babu garanti, wataƙila wani abu zai iya faruwa. Ballantana shugaban ƙasa ka an tattoshe hanya, an saka drum kafin ka je wajen kilomita nawa, saboda ba su da gaskiya, ba su yi adalci ba. Da sun yi adalci, da sun buɗe ƙofofinsu wallahi. Amma waɗancan mutanen waɗanda suka yi gaskiya, suka yi daidai ɗin, duk da su ba musulmi ba ne, muna ganin kafirai ne ko, amma wallahi suna kamanta adalci. Ba abin su bashi wutar lantarki, ba abin su ba magani, bashin magani a asibiti, kuma ba yanda za a yi a kashe wani wai ba a san shi ba, da zai yi ba. Ba sa bacci in an kashe mutum ɗaya. Mu ko yanzu da ake zuwa a samu gari gaba ɗaya a harbe a kashe, kuma a yi bidiyo a nuna, kuma a kai wa shugaban ƙasa ya gani, kuma ya tafi harkarsa. Sai dai in Kirista aka kashe shi ne zai je, amma ba musulmi ba.
Adalci ba, kuma za ku gani a ƙware ku wallahi, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Daka duk wanda aka taɓa mutuncinsa ya kamata a nuna damuwa an taɓa mutuncinsa. Ba wai a ta yin abin shirme har kowa ma ya gane, ƙaramin yaro ma ya gane ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Daka adalci shine yake zaman da ƙasa lafiya. Duk da kuka ga mun kasa samun zaman lafiya a Najeriya ɗin nan, wallahi tallahi zalunci ne in yawa. Hatta masu kashe mutanen nan da kuke gani, ai zalunci ne yayi yawa a ƙasar, shi yasa suka samu dama suke kashe uban kowa. Amma da mai mulkin yayi adalci, shi ma mai ɗaukan bindigan ya kashe talakan ba zai ɗauka ba yi, saboda ya san ana kwatanta adalci a ƙasar. An ba wa kowa ruwan sha, an ba wa kowa makaranta, an ba wa kowa asibiti, an ba wa ɗan ƙasa aminci. Amma a garinka ba ka iya bacci, a ƙauyenka ba ka isa kai tafiya da daddare ba, kana cikin tashin hankali, ka je asibiti ba magani, ka zo gari kana cikin tsoro, kana cikin gidanka kana firgice, kasuwarka baka da aminci, gonarka baka da aminci, komai naka ya lalace, kuma a ce ana mulkarka, kuma wai ba za a faɗa ba, kuma ba a so a yi bayani. Mutane sun ɗauka kansu rigar girman kai da rawanin tsiya, ba za a gaya muku daidai ba, sai ku ce ba a son ku ko ana faɗa da ku. In ba a gaya muku ba, wa zai gaya muku? Ai ƙaunar ku ake wallahi. Kuma Allah ya taimake ku kuna mulkan mutane masu haƙuri, mutane masu haƙuri. Kuma ana amfani da jahilcinmu da rashin wayewarmu. Barnar ta isa, ta yi yawa. So da Allah muna jan hankalin mutane, babu rayuwa mai daɗi irin rayuwar addini, kuma babu karantarwa mai kyau irin karantarwar addinin Musulunci. Idan mun yi wannan sai mu samu nutsuwa. Kaga in ka lura rayuwar manzon Allah, daga gidansa ka'ida, a waje ka'ida, a ƙauye ka'ida, a birni ka'ida, a ko'ina ya iya mulkan kowa, ya iya yi masa adalci, alaihi salatu wassalam. Allah muke nema ya mana afuwa ya kuma gyara halinmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ku iyayena mata, ya ce ku zauna a gidajenku ba dan ya zalunce ku ba. Masu sukan musulunci cewa wai ya danna hakkin mace, ya ce ta zauna a gida, wallahi bil aksi, the reverse is the case. An girmama ta ne da aka ce mace zauna a gida, a bata ci da safe, a bata da rana, a bata da daddare. Ku daina fita in ba da buƙata ba. Suka ce mata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la takhruju al-mar'a illa li hajatin mashru'a, mace ba ta fita daga gidanta sai da buƙata wacce take sananniya. Da haka matan musulmi, wa qarna fi buyutikunna, tana magana akan ku, ku lazimci gidajen ku, ku zauna. Wa buyutuhunna khairul lahunna, inji annabi. Gidajensu shine yafi alheri gare su, shine girmamawanku, shine mutuntawanku, shine kimantawanku, shine kuma darajawanku. Idan kun yi haka kun bi Allah, sai ku samu kulawa da taimako. Ku kuma maza, duk wanda ka ajiye shi a gida to sai ka kula da shi. Ko akuya ka daure a gida, ai za ka kula da ita. Ko dabba ka daure a gida, ai za ka kula da shi. Ko kaza ka daure a gida, kaza kake kiwo, ai ka bata abinci da rana da daddare. To haka matanku, tunda Alqur'ani ya ajiye muku su a gida, to shikenan sai kuma ku kula da su, ku taimaka musu. Amma rashin zaman gidan mata yayi yawa, yawo. Ka san yadda za ka gane ba a ƙarfafi buyu cikunna, gobe ka fita kasuwa. Kasuwanninmu a cike suke da mata. In ka je wata kasuwar za ka ce mata ne kaɗai. Mata. Kasuwar huluna sai ga mata sun cika. Me alakar mace da kasuwar hula? Yawo. An fita neman maza, a an fita neman tallata kai. Haka kawai wata inda za ka bi ta da kyamara, za ta gama yawo ta kasuwar nan, ba inda ta shiga ba abin da ta siya. Yawo kawai, ƙafafuwan ne ana so a yi yawo. Saboda an yi kwalliya, ita mace fa in dai ta yi kwalliya to so take sai an ganta. In dai ta yi wanka to sai ake so take sai an ganta. Da haka a koya musu addini. In za ka je waccar kasuwar mata, in za ka je waccar tashar mata, ina gidajenku? Malam, yau hatta kai ga ɗan abu ƙarami mace za ta siya sai ta tafi kasuwa. Yanzu mai gida da kansa in zai sai agogo sai ya ba wa matarsa kuɗi ya ce je ki sayo min agogo. Shi ba namiji ne, amma sai ya ce ga agogo je ki siyo min, tafi kasuwar agogo je ki siyo min. Haka za ta shiga hau mashin ta haɗu da namiji, ta shiga kasuwa, wannan mangare ta, wannan mangare ta, dole a haɗa jiki. Ba kunya ba Islam babu.
Wasu abubuwan da duk matan musulmi ma ba sa yi, duk sun dawo suna yi. Wasu yanayin rayuwa, wasu rashin tarbiyya, wasu kuma tsabar fitsara ce kawai da rashin mutunci. Yanzu ku duba abubuwan da ake a garin nan, rashin kirki, ba gwamnati, ba hizba, ba malaman addini, ba kaza. Yarinya budurwa balagaggiya za ta ɗauki ruwa da omo fa, da mota ta tsaya a danja kawai za ta daga kirjinta haka tana goga maka gilas. Wallahi ka duba su'ut tarbiya. Macen da ake so ta sa hijabi ta rufe jikinta, a to ta zo tana goge maka gilas, dole kirjinta haka yana kan gilas ɗinka, tana ta haka, tana ta haka, kai kuma kana ciki. Wataƙila ƙanwarka ne, wataƙila ƙanwar innanka ne. Ba tarbiya, ba islamiyya, ba makarantar boko, babu wata gwamnati za ta kafa musu doka, ba wata hizba da za ta hana su. An yi magana talauci, da haka da talauci sai mai amfani da talauci mu zo mu saba Ubangiji tabaraka. Me ya kawo yarinya karama budurwa da zuwa tana goge gilas ɗin mota? Talaucin namu har ya kai haka? Duk inda ka ga makaho a garin nan, makaho ko kuturu mai bara, mai zuwa gindin mota, musamman a manya-manyan hanyoyin nan na su yallaɓai, wannan titin nasu aka wancan. Wallahi malam, za a ga makaho guda ɗaya da 'yan mata uku, budurwa fa. Abin mamaki, ni da ido na na gani, na ce wani, ah, yaya aka yi haka, makafin ne da yawa? Ce guda ɗaya ne makaho, yarinya budurwa ɗaya a gaba, wata ta ɗora hannunta a bayan ta, wata ma ta ɗora, guda uku fa, makahon kuma yana baya. To me ake yi? Wai jagora ne guda uku, bata zai yi makahon, yaya aka yi? Allahu alam. Ba ku lura da wannan ba? Zaman gidan ya ishe su, babu mijin aure, babu abin da za a ci, babu makota masu taimako. Ubanta ya mutu, mareniya ce, uwarta ba mijin aure, da haka suna zaune a gidan haya, ba abin da za a ci, ba za a iya biyan kuɗi ba. Lokacin aure ya yi, babu kayan aure. Ga ta budurwa, ta cika budurwa, amma ba abin da za a aurar da ita. Na rantse muku da Allah ɗaya, yau a garin nan na Kano kun san akwai 'yan mata, mace tana wanki da guga. Mace budurwa ta kama aikin wanki da guga, kuma tana wanke kayan maza, tana bin shago tana karɓan kaya tana wankewa, kuma ana mata murna tana da sana'a. Haba wala, sai Allah ya ƙyale mu a haka? To babu tsarin collapse. Duk inda aka ci gaba ana kula da irin waɗannan, ba a ƙyale su. Kaga mace ya kamata gwamnati ta yi mata wani tsari na taimakonta. Kaga tsofaffi ya kamata ta yi mata su yi musu tsari na kulawa da su. Bina'an a wala wancan maganar da na gaya muku, shi kuma a ƙasar Misra, wata ran shi ma da ido na zo wucewa ga jikin wani babban masallaci kamar irin wannan masallaci a unguwa babba, da safe haka irin ƙarfe 8, sai gashi layi, dogon layi, duk tsofaffi ne masu farin gemu, layi kuma ba hayaniya. Sai na tambayi wani ɗalibi, na ce wannan ko me suke yi, asibiti ne ko me? Ya ce a'a malam. Ya ce ai gwamnatin Misira duk unguwa da ka sani, duk tsohon da yake da shekara 80, shekara 70, shekara kaza, to akwai wata asusu da gwamnati ta ware musu, za su je su yi rijista a wani ofishi da takardarsu ta haihuwa, automatically duk wata 25 akwai albashin da ake ba su. Ba ruwansu kana da ɗa baka da ɗa, sai dai in ka yi ra'ayi baka so. Da haka ba wani tsoho da zai bara, ba wani tsoho da zai zauna bai da abin da zai ci, babu. Kuma duk yawan tsofaffin nan akwai albashin da ake biyan su. Akwai layin mata kuma wallahi malam haka mutum zai zo, ana ba shi kuɗinsa, ana ba shi kuɗinsa, ya sa ɗansa ya ɗauke shi a mota mai da shi gida, a wata zai ta tura a siyo mai ɗan abin da zai ci ya rayu. Ka ji gwamnati. Wata dattijuwa ita kuma, ita ma wani dalili ya sa muka kai mata ziyara, mijinta ne ya mutu. Muka je mu gaisa da ita, mu mata addu'a. Sai nake tausaya mata, nace to yanzu ya zaki kirayu? Ta ce a, ta ce malam ai, ta ce mu a nan garin idan mace mijinta ya mutu ai ba ta wulaƙanta, sai dai ta ga dama. Duk macen da mijinta ya mutu a gwamnatin Misra, to akwai ma'aikata da za ta je ta yi rijista ta tabbatar da mutuwar mijinta ɗin nan. In dai dattijuwa ce mai shekara kaza, to har ta mutu ana biyan ta albashi.
Ana biyan ta kuɗin hayan gidan da za ta zauna, ana biyan ta kuɗin abincin da za ta ci har ta mutu. Yanzu malam, dan Allah, gwamnatocinmu ba san da waɗannan ba? Babu kuɗi ne? Kuɗin da yanzu gwamnoni ba a taɓa yin a Najeriya, a lissafin da ake, ba a taɓa yin zamanin da gwamnoni suka samu bala'in kuɗi irin wannan shekarun ba. Kuɗi dai sun fi kowa kuce za kuka ji sun yi shiru, kowa hijira yake yi malam. Sun samu kuɗi sosai a hannunsu, da haka ba sa jin tsoron bugawa da kowaye. Suna da kuɗaɗe, an musu gata, an taimake su sosai, amma kuma ga sunan garurukansu a mace. In ka ga an raya birni, to ka je ƙauye, za ga ƙauyen a mace ki. Irin waɗannan ya kamata a rinka ba su shawarwari su gyara, su gyara don su inganta rayuwar ɗan adam. Kuma wannan shine mulki ɗin mai daɗi. Yanzu ka kula mun da tsohona, ka kula mun da jaririna, wancan fa turawan da suka ba da demokradiyyar, kaga abin da suke yi. To ku a ina ku ɗauko taku demokradiyyar? Tsoho a wulaƙance, tsoho a tozarce, jariri a jefe a kwata ko a gidan yara. Yara samari ga su a titi sai dai dabanci, ba sana'a. To me abu jin daɗi? Babu. Yaro ya ci jami'a, ba zai iya shiga jami'a ba don bai da hali. A ƙasar su fa, ba bako ba, ba kai saka shiga karatu jami'a ba idan ya fi ƙarfinka. To idan har gwamnati ba ta iya biya maka kuɗi kai karatu a jami'a ba, to me za ta maka? Ba ta iya baka asibiti ba, ba ta iya baka tsaro a tsare rayuwarka ba, ba ta iya baka ingantaccen ruwan sha ba. Duk kowa ruwan kuɗi yake saya a nan. Kun lura da wannan? Duk garin nan akan ruwan sha na kuɗi muke rayuwa. Kowa sai ya sayi ruwa, ko fiya wata ko ruwan roba. Kun lura? Ke sa masu kamfanin ruwan su bala'in samun kuɗi. An daina shan ruwan rijiya saboda typhoid ya ta kashe mutane. To ruwan sha baka da mai kyau, wutar lantarki baka da ita, ta kuɗin ma babu, ka sa katin ka siya ma babu. Makarantar gwamnati dan talaka bai isa ya shiga ba. Me bai isa ya shiga ba? A wulakance take. Duk ɗan talakan da yake so ɗansa ya karatu ingantacce, kar ya kai ɗansa makarantar gwamnati, dan bai zai karatu ba. To me saura? Ba abin da saura. Da haka duk wanda za mu zaɓe shi, ya kamata muna ta gaya muku kullum, amma ba ku fahimta. Talaka mai taurin kai, talakan Najeriya, talakan da bai da fahimta, talakan Najeriya, talakan da za a yi ta gaya masa amma yanzu yanzu a canja mai tunani, talakan Najeriya. Yanzu duk ana neman ku, yanzu ku ake nema, duk an tsorata ku ake, saboda aikin ku zai zo nan gaba kaɗan. Amma waye ya san manufar kansa da zai iya ƙwatar ‘yancin kansa a cikin ku? Waye ci? Waye ma yake gane faɗakar wanda wayar da kan waye? Haka za mu yi ta azabtuwa, mu faɗa cikin bala'i, na gobe kuma ya fi na jiya. Sun gama ɗana mana kaf, jira kawai suke mu faɗa su zurma mu. Allah ganar da mu. Da haka mulki mai daɗi shine mulkin da yake kula da hakkin ɗan adam. Sannan ku mata, muna da jaddada muku, doka ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku kula da wannan. Ba laifi mace ta fita ta je kasuwa ta yi sayayya inda uzuri, ba laifi mace ta je unguwa gidan biki inda uzuri, ba laifi mace ta je gaida iyayenta inda uzuri. In dai da uzuri karɓaɓɓe a shari'a, wannan ba haramun ba ne, kuma bata ci karo da wakarna fi buyuti kunna ba. Amma ku daina fita irin tabarrujal jahiliyyatul ula, fita ta yan jahiliya na farko. Wa qimna salata wa atina zakata, mata ku tsaye da sallah, ku bayar da zakka. Wa atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa, Allah yana nufin ya tafiyar muku da dauda da datti ne, ahlal bait, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa yutahhirakum tathira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Sai abu na ƙarshe, akram kallami, Allah ya ce wazkurna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Haka ne.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Haka.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Haka.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Na'am.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada.